Babu wani dalili kwara ɗaya, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da za ka iya bani wanda zai zama ya wadatar da zuciyata akan dalilinka na kama Nastura Ashir Sharif. Domin idan ko kana dalili kwara ɗaya, to ni ina da dalilai guda 100 da guda ɗaya wanda zan iya gaya maka da babu dalilin da kowa bai da sharu ya yi zanga-zanga saboda Allah ba ne, kai ya kamata ka ji da shi. Idan maye ya manta, to uwa ya bata mantawa. A shekara ta 2003 ina ɗalibi a jami'ar Bayero, da kai da dukkanin waɗanda suke gudanar da kamfen ɗinka na 2003 da iyayen gidanmu na siyasa, ina shugaban ɗaliban jami'ar Bayero na Bayero University Kano, da Nastura Ashir Sharif muka jagoranci zanga-zanga domin kare maka martabaka a jami'in Najeriya baki ɗaya, don mun tabbatar kai mutum ne mai gaskiya. Muka yi defiling doka da ko ka'idojin da aka shingida min cewa idan na sake ne wannan zanga-zanga sai an kore daga jami'a. Sarkin Kano ya hana ni kiyarda, kwamishinan 'yan sanda na Kano a wani lokacin ya hana ni kiyarda, darakta SS ya hana ni kiyarda. Aka tsare ka a Ciromawa, ka fi awa 5 ana ta'addama tsakanina da 'yan sanda akan cewa zaka shigo ko ba zaka shigo ba. Shugaban ƙasar Najeriya Obasanjo ba irin yanda bai ba akan ana ka shigowa, sai na shigo da kai jami'a Bayero, tsohuwar jami'a Bayero All Side, ƙauranta sare shi ne daga tari. Ka shigo, dubban jama'a tun da ƙofar famfo har zuwa ƙofar Kabuga, iya kallon ka iya mutane ne. Muka yi maka wannan zanga-zanga. Wannan zanga-zanga duniya ta ɗauka shine mataki na farko da muka ba aka gaya mu duniya cewa an zalunce ka a zaɓen ka. A wannan lokacin, mai girma shugaban ƙasa, nawa ka bani, nawa ka ba da Nastura Ashir Sharif? Ni Abubakar Murtala, saboda Allah muka yi, saboda mun tabbatar cewa kai shugaba ne adali mai gaskiya. Sai kuma a yau za ka kasance cikin mutane masu zargin cewa Nastura Ashir Sharif ya karɓi kuɗi ko kuma ana amfani da shi domin a wulaƙanta ka. Saboda me za a wulaƙanta ka? Mu talakawa ne, kuma talakawa ne a zuciyarmu, kuma duk abin da za mu yi mu kare haƙƙin talaka, wallahi babu abin da zai hana mun shi. Mai girma shugaban kasa, na kasance dan jam'iyyar ka ta APC, na kasance dan takarar sanata a wannan jam'iyya a wannan zaɓe da ya gabata, amma baka taɓa jin ɗuriya ta a media ba saboda goyon bayan gwamnatinka da kuma yin kawaici da ba ku gudunmuwa da ganin cewa duk abin da aka yi a faɗi tare a tashi tare. Amma idan har aka biyo ta wannan siggar, to ni na kalle shi a matsayin zalunci, ko ba na tare da zalunci ba, kuma na tare da duk wanda zai kasance a zalimi. Mai girma shugaban kasa, da kai da duk wanda ya baka wannan shawara, ku yi gaggawar sakin Nastura Ashir Sharif tun kafin ku ƙara tunzura mu mu zo mu aiwatar da abin da mu da ku gaba ɗaya za mu yi da na sani. Don wallahi abin da muka yi a 2003 muna matasa har yanzu yana nan jikinmu, kuma za mu iya fiye da madadinsa. Saboda haka ya kamata idan waɗanda suke cikin sabuwar gwamnatinka ba san su waye mu ba, ka fito fili ka gaya musu su waye mu. Mu ne muka kare mutuncinka, muka fara martabarka a tsayin a ƙarƙashin shugabancin Nastura Ashir tun a wancan lokacin. Allah ya ji kan Maitama Sule, Allah ya gafarta wa ɗan masanin Kano, Allah ya ji kan Professor Jalingo. Inda suna da rai, da su za su fara tunkarar ka da cewa lalle aka yi mana haka ba yi mana adalci ba. Saboda haka muna buƙatar adalci cikin gaggawa, in less than 24 hours, mai girma shugaban ƙasa, ka saka mana Nastura Ashir Sharif. Muna tare da shi, muna son shi, namu ne, kuma ba mu yi wannan abu domin mu wulaƙanta ka ba. Mun yi ne saboda mu ƙara jan hankalinka akan irin bala'i da talaucin da masifa da kashe mu da ake a gwamnati a jihohin Arewa. Dole wannan abu a daina shi, kuma ba mu da inda za mu kai kuka, ba mu da inda za mu yi zanga-zanga sai zuwa kai. Idan America a cikin wannan bala'in da ake za su yi zanga-zanga saboda an kashe baki, amma har yanzu ba mu ji an ce ga wanda Trump ya ce a kama ba, akan me kai tun kafin mu gabatar da abin da za mu gabatar za a kama mu? Me muka yi maka? Mu yayanka ne, kar ka yadda wani shi'ani daga gefenka ya shiga tsakaninka da mu ya tunzura mu mu fara faɗa da kai. Ba kai ne abin faɗa a gare mu ba, muna faɗa da duk wani makiyinka da duk wani ɗan ta'addi da yake tunanin cewa Arewa da musulman Najeriya ba za mu zauna lafiya ba. Wannan shine sako na. Sako na gaba, idan har ba a saka mana Nastura Ashir ba, to ina tabbatar maka zan yi mai kan uwa da wabi, sai dai kowa ya fura gundun shi, wanda kuma zai iya saurara ya saurara. Na gaya muku,